Assalamu alaikum. Allah, kai kaɗai ne gwani a cikin aikinka. Allahu sarkin iko. Kai kaɗai ne wanda in har ka saukarwa da bawanka wata cuta, to babu mai yaye masa ita sai dai kai Allah. Kamar yadda Allah ka sa na kasance silar warakar duk wanda ya karɓi wannan magani na HIV a hannuna, duka cikin yardar Allah. Kaso 99 na 'yan maganin da suke talla a media sun yi mana hayan wannan magani na HIV da na sikila, har ma suna ba da shi a cikin rahin sani. Amma wannan sunan nawa ya gagara a haye nasa, wato suna Gambo. Shi dole sai an haɗa da tagwaye. Wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake sharhinsa a halin yanzu, gwadajjen magani ne, domin wanda suka karɓa ya masa amfani su shaida ne kuma sun sani. In har mai larura ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa jininsa da ɓargonsa, ya kori cutar ko da ta kwantar da mutum, ko da mutum yana yawonsa, in har ya yi amfani da wannan maganin na HIV, cutar tana warkewa ta zama tarihi a jikinsa da yardar Allah. Sanin magani daban, haka shi ma ba da maganin daban ne. Daga cikin waɗanda kawai ba da shi suke ne ba su san shi ba, suke shato ɗan takaitaccen lokaci, sukan furta cewar za a warke. Idan mutum ya sha maganin wannan cuta na HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, ba fa zai taɓa warkewa ba. Sanin lokacin da za a sha a warke sai an same mu ake sani, amma sai ka karɓa ka gwada sannan za ka san haka. Wannan maganin na cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, ko da ta kasance mutum yana kwance ta kwantar da shi ko yana yawonsa, in har ya yi amfani da shi, da gaggawa cutar za ta bar jininsa ta ratsa jininsa kuma ya rabu da ita har abada da yardar Allah. Domin maganin yana da aminci da kuma ƙarfi, yana yin karo da cutar duk ƙarfinta a jikin mutum ya rabu da ita ta zama tarihi. Mai cutar sikila wato cutar emas, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai ratsa jini kamar wannan ba. Domin wannan maganin yana da tazara, yana da ƙarfi da aminci wajen kore cutar sikila daga jikin duk wanda ya kamu da ita. Takan sa a ƙara masa ruwa ko jini in har yi amfani da kalar wannan maganin. Haka kuma wanda Allah ya jarabce shi da jinin AS, da yardar Allah in har yi amfani da wannan maganin, yana ratsa jininsa da ɓargonsa ya gyara jininsa ya koma AA da yardar Allah. Magani ne wanda yake da daɗin sha, yana da ɗanɗano mai daɗi, ba shi da ɗanɗanon zartsi, ba shi da ɗanɗanon bauri, ba shi da ɗanɗanon ɗaci, kuma baya lalace. In har mai cutar sikila ya amfani da maganin, har sai ya gaya wa wani. Hajiya Sara, ya ɗanɗanon sa yake?
Masha Allah, kamar da malam ya faɗa, wannan magani ba shi da ɗaci, ba shi da bauri, kuma sannan kuma yana da daɗin ɗanɗano.
Wannan haka yake.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Baby, sannu da zuwa.
Yawwa Hajiya.
Ya na ganka kaman ranka ya ka ɓaci haka?
To.
Baby, lafiya?
Hajiya, dole ki ganni haka. Abin ne ya yawa. Wai shege da hauka. Ga shi shege, ga hauka, ga shan sholisho.
Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi.
In za ka Hajiya, daga asibitin Murtala nake.
Asibiti?
Emergency A. An gwada ni, jini na ya hau BP.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wajen 26 January.
Kai! Me kawo haka?
To, Hajiya, Zainab da ita da Maryam sun tare ni. Ismail wai ya gaya musu cewar duk inda za a yi in rabu da ke, in je in nemi duk wadda nake so a garin nan, ko nawa ne zai tsaya min, za a biya min.
Kai. Inna.
Na ce to, ni abin nan ya dame ni gaskiya, ba zan ɓoye miki ba, ya ishe ni, don kakki gaba na zuwa. Kuma yanzu haka sun hana ni ma ni shiga rana, sun ce duk bayan awa ɗaya in sha ruwa kamar lita 60, kuma na roba. Yanzu kin ga wannan wani wajen lita 50 ne yanzu na sha yau.
Inna lillahi wa inna.
Musa ɗan Malam.
Kuma sun ce min duk yadda za in daina shiga rana saboda kitse na. Na ce to, ni yanzu gidanmu ba AC ne da mu ba, sai mu wata 3 nan ƙofar ruwa ba wuta, a ƙyallaro ta ma babu. Ce to, bari in zo in miki bayani.
Wa'annan yaran in ba san ma abin da zan ce musu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Haji ko baby, sannu.
Yawa.
Sannu baby, sannu. Sannu baby.
Nan wajen allon kafaɗata ne sai in ji wani abu ya min dir.
Oh, la ilaha illa.
Kuma dama kwanan nan na dawo daga asibiti saboda ƙyanda. Ƙyanda nake.
Haka ce kwanaki.
Kash.
Yanzu baby, yaran nan za mu haɗu da su, za su ci ubansu.
Na'am.
Magana ku AC. Ai ka gina kwan ɗaki akwai AC a ciki ai. Ba matsala. Ruwa ma ba mu da matsalarsa. Idan mota guda ka sha kullum, ka sana da Ismail. Yadda in ce ina buƙata zai kama ko mota nawa nake so.
Zajiya, mutane ai sai a yi da ni a unguwa, a ce ƙato kamar ni ina shigowa gidan nan ina kwanciya. Sai dai kawai in daina fita masallaci, in rinka zama na a sama.
Ba baby. Ka ai Allah na sannu. Wallahi kamar ni aka tsikara. Sannu. Sannu baby.
Ina gajiya, kashi ne karye mun a ciki.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu baby. Da na faɗa haka kashi kawai mutum a cikin mutum mutuwa yake baby. Ni ba rayuwa ni da kai ai na yanzu aka fara komai. Sannu. Ba komai.
Koda da wani koda ita.
Akwai. Ba damuwa, zan ɗauko maka. Kana ji? Wancan ɓangaren akwai AC, akwai duk abin da kake buƙata.
To.
Ka rabu da kowa sai ka tare a can. Ai ƙofa biyu ce.
To.
Kana iya fita ka tafi masallaci ka dawo, wanda ya san ma ka shigo ni wannan ɓangaren. Gida ga shi a wadace.
Ko mu riƙa jam'in tare.
Shikenan ma kaga wasu abubuwan da ba ma iya ba ka ɗora ni akai.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Yawwa, su kula zan nan su duka ka gyara min wanda ban daidai ba.
Ba da.
Dama ka san namiji shine dama babba gida.
Likitan ne ma ina ga ya kira ni. Salamu alaikum likita, ina wuni? Ɗazun da yadda ka gaya min na sha roba 50, yanzu saura 10. Yawwa. Shi ne.
Shine likitan ko? Allah sarki. Sai kwanta ka dan huta ka miƙe. Gida wai sannu. Ayo Allah na.
Kin ga ƙafata ta kumbura? Kin gani?
Wallahi ka ta nan fa sai shaki take baby.
Kin gani?
Kaga da daura auren ba sai ta taba an gani amma tana ba daura auren.
Yanzu ma za ki iya taɓa ai ba ka.
A'a.
To.
To ka san abin da to sai dai a hankali sai baby.
Sai yana ta kira na, ya damu likitan nan wallahi.
Likita.
Shi kenan Hajiya, bari in ɗan kewaya.
To ai da ruwa a ciki ma. Eh, da ruwa a cikin firiji.
To shi kenan.
Akwai, sai ka ɗiba iya shan ka akwai.
Hajiya, riƙe min sandan nan.
To riƙe ma.
Eh.
Sannu.
Yawa Hajiya.
Oh.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sarki bawan Allah.
Hajiya, ina shaya?
Tana nan za a ganta daga mukunnin a nan gurin?
Hajiya, ban ga shaya ba, zo ki nuna min.
Na'am. Ga ta iko sai Allah.
Mu shiga dai cikin.
To bari in aje sanda a falon. Bismillah.
Je ki raka ni.
Ta.
Saboda shaya kin san ko abun ku na nan saboda wannan rayuwar.
Eh. Wallahi tallahi.
Gashi kin fito. Na so mu zauna mu ta hira mu ta hira, amma kin ce tafiya zaki.
Wallahi Hajiya, na riga na bar yara a gida domin ba abin da na bar musu, ina ta sauri dama dan na zo in zauna mu dan tattauna maganganu da ke.
Mm. Gaskiya kuma na ji daɗi, na gode.
Ni tambayan ki nake ta so na yi?
Eh.
Wani labari ne nake ta ji a gari? Ina ta jin jita-jita wai za ku ɗaura aure da wani, wai ana ce mai ko Musa ɗan Malam.
Tambaya ta dai kika zo yi. Gaskiya ne. Wannan maganar taki da kika faɗa gaskiya ne, amma lokacin ne bai zo ba, shi yasa ban gaya miki ba. Amma da zarar na tsaye da ranar, to in Allah yadda zan zo har gida dan kati zan kawo miki. Ba ma da baki zan gaya miki ba.
To, ikon Allah, ashe dai wannan labari dai da nake ji da gaske ne.
Aha. Gaskiya ne.
Lalle Hajiya, gaskiya na yi murna, na yi farin ciki.
To, to, amin, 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 amin.
Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah kuma ya nuna mana wannan rana, Allah ya tsona idon makiya.
Makiya kan gasu nan da yawa.
To,
Wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, to dai in Allah ya yi za a yi.
haka ne kuma gaskiya, dan abin na Allah ne.
Yau.
Ubangiji Allah ya nuna mana wannan rana, Allah ya sanya alheri.
Amin, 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 amin.
To, ni fa zan tafi.
To, na gode.
Allah ya sanya alheri, Ubangiji Allah ya nuna mana wannan rana mu sha biki.
To, amin, na gode, na gode.
Na tafi, yawwa.
Ki gaida gida, ki gaida yaran.
Gida ya ji, insha Allah za su ji.
Oh! Tun da na fara magana auren nan, babu wanda ya ci Allah sanya alheri sai ke. Kai, amma Allah ya saka miki da alheri. Ba da ban DJ ma babu kyau ba, ai da DJ za mu raƙarƙasa, amma ba komai ma yi majalisi.
Salamu alaikum, my husband, my dear.
Ai ka gan muka ga wannan
Hamisu. Wai Sani, yaushe ka dane? Gaskiya aikin karatun nan. Kai an dawo ma baka ne, baku ne, wallahi Sani ku nemi albarkata. Ka rinka girmama na Hamisu. Tuntuni nake so mai magana da kai Hamisu. Yanzu tsakaninka da Allah Hamisu kana neman albarka irin tawa. Kar fa ka manta fa aljanna ka fa tana ƙarƙashin dunduniyar takalmi na Hamisu. Ka bi ni yanzu sai ku taso ku dawo nan a ce kai baka gaya min ba sai dai in ji a gari. Sai waya da muka yi da my husband, wayan ma ba ta hannunta. Kai kuma Sani, wallahi tallahi da zan fushi da kai amma ba na so saboda bakina kai ya taɓa ku. A ce ka tafi Akwa Ibom aiki amma wai ni har ka dawo ko gaisuwa a waya. Wallahi dan ka umma baki ne Sani, ka lalace ka bi duniya.
Kai, kai, da ka ci darajar baba ike.
Na?
Muna ganin mutunci da darajarta. Amma mu kuma a yanzu a matsayinmu na wanda muke da abokai a gunka, wanda yanzu muka mai da kai haka haka, to yanzu za mu gyara maka zamanka.
To, simple ABCD.
Za ka gani, za ka ga simple ABCD.
Eh. Eh.
Zan kuma koya maka yadda ake tafi da taswirar ABCD. Za kuma ka ɗauke shi a gidan nan. Wannan karan ka shigo inda za ka san za a koya maka ABCD. A ba cadawa za ka gani. Kai, wannan billahi allazi la ilaha illa huwa yanda kawo kafarsa cikin gidan nan to ba zai fita da shi, ba zai fita da shi.
Kai da Allah Sani, yanzu abota ce irin ta da yanzu. Ni ba abokin ku ba ne yanzu.
Mu abu kake
Uban ku ne ni yanzu. Taka.
mu da wani kake? Ai da ma mu kai. Ai ba mu kai. Ka kama gaban ka mu kama namu.
To wallahi tun da kuka ce ba ni ba ku, ba kwa neman albarkar iyaye. Dalla ka fara ka ban waje, kar ka bata mun lokaci.
Kai wai uban zuwa kai.
Dalla za ka bata lokaci. Zan je gun malam.
Na bi mata.
Ayya.
Kai kai eh ni za ka rashin mutuncin naka ya abu eh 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 ba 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 ni kuncin.
Ku tsaya ina zuwa da Allah. Ba na son wannan.
Eh.
Wallahi tallahi zan ji rashin mutunci. Wallahi tallahi la ilaha zas la.
Dakata. Yanzu ke saboda Allah Zainab, har da ke a zuwa ki je gurin Musa ɗan malam ki nuna baƙin cikin kar ya aure ni ya rabu da ni. Eh?
Anti fa wallahi ba haka ba ne ba. Kullun yaya Ismail abin da yake so shi bai son maganan auren nan. Wallahi kullun idan muna chat da shi ta online shi gaba ɗaya yana nuna mun kullun hiran ma da muke kenan da shi. Amma ke sai ki ringa wani.
Amma da kin bani mamaki. To wallahi barin ga miki duk abin da za ku yi sai da ku yi. Aure da ni da Musa ɗan malam ba fashi. Soyayya yanzu muka fara yi.
Kai anti wallahi.
Ke kuma Maryam, ina ganin ki wata simi simi da ke, ashe ke ma tsohuwar munafuka ce. Ke ma kin shiga kin wani kankange. Kina ba da goyon bayi, eh ba za a yi auren nan ba. Auren haramu ne ba sunna ba ne, to aure ba fashi. Duk abin da za ku yi ma sai dai ku yi. Aure Musan malam yanzu na fara soyayya da shi.
To ke anti, abin da kike yi ai ba daɗi. Haba, mutane fa sai magana suke yi akan mu a gari, dan Allah ba daɗi, ba ma jin daɗi, haba.
Kuma yaya Ismail ma kullum maganar shi kenan wallahi.
Don Allah, saboda sata na je na yo ko na yo ba. Sunna ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ko sai an yi shi babu fashi.
Amma duk da haka dai, duk da haka dai Hajiya.
Ta kai. Ke ki kiyaye ni. Kiyaye ni, ki kiyaye ni wallahi.
Allah anti, ni abin da kike mun ni wallahi.
Kuma ce kuma ke ma bi da Allah.
Wallahi mai inna ta fi ki kirki. Ba kya irin ɗan gaishewa ɗin nan kwana ɗaya kwana biyu ki gaisa. Ke ba ruwanki, in kika zo kika zauna sai dai in mutum zai wuce ya biyo inda kike.
Ai, amma uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya ko kini ba. Banna da kirkin.
To yanzu ni ba shi ya kani ba.
Ke abin da ya kawo ki.
Magana Musa ɗan Malam.
To yanzu kika yi zance. Kin san abin nan an buga an buga an buga, abu ya faskara. Har firgita nake in na tuno da wa'annan guzumomin matan, ya dage ya ce sai ai wallahi na rasa ta inda za a bullo ma da abu.
Ke ma dai Mero. Kamar biki san illan matan nan ba. Sheɗanin mata ne, kina ganin sa haka manya-manya. Suna ganin sa yaro ɗan shawalwali, wallahi ba za su ƙyale shi ba. Wahalar da ku suke so su yi.
Wahalar da kansu dai.
Abin da nake so in gaya miki, dan in aka daka ta inna, wallahi tallahi kowa ta kanku zai biya huce.
Wallahi.
Ke ce a tsaye, kina tsaye tak, to ki ƙara miƙewa. Wallahi abin da zan gaya miki Mero, ki shiga ki fita, ki farraƙa su da matan nan. Don wannan aikin wallahi ba na zama ba ne.
Amma banda abinki dillaliya, ni kaɗai ai sai kin dafa min. Mu haɗa hannu mana da ƙarfe. Kin ba ki haɗa ƙarfen ba ma mu haɗa hannu, ai abin ne ya fara fin ƙarfi na ni kaɗai. Ki ga fa irin ƙoƙarin da nake yi yadda kika san su ma fa kuma na san asirin suke yi.
Auda kwanciya za su yi? Tab ɗijan. To bari in gaya miki, in za ki tashi ma ki tashi, ki farka daga baccin da kike yi, idan kin gama abin da kike kina da buƙata, akwai inda zan cuna miki, dan ni ba zan ji da kaina ba, ina da abin yi. Zan nuna miki hanya dai. Ya kamata ki je ki gaya masa duk yadda za a yi musu a yi musu a raba ki da shi, kuma shi ma fa sai kin dinga ma ɗan baɗe-baɗe.
To ai
Musa taurin kai ne da shi, in gaya miki.
yadda kika san jinjirin jaki haka taurin kansa yake.
Ni na gani, ni na gani taurin kai ne da shi, shi ma dinga ɗan barbaɗa masa. Kina samu kina bashi ina yin ladab.
Kin san fa akan yana tsoro na ni ba zuwa gidana yake ba, dai in kai wa yayi ita kuma sanyi.
Au, sai ta yi yanda zai gane.
Haka ne.
Kin san mutum mai taurin kai ƙur suke yi.
Shi yasa nake ta samo wa'annan yaran wa'anda za a haɗa kai da su, ya ƙi saka fuska ya yi wa wannan tijara ta gudo ta ce ba za ta iya ba. To da ma ya saki jiki da su ne sai a ba su isa afka mai.
To tsaya in gaya miki, in Allah da dai wannan Nafisa take.
Eh, Nafisa.
Insha Allahu da ita za a yi wuyar ta ki je gidan wannan boka boka ne dai kamar boka boka.
A'a, ni fa bokan nake so, kake min zancen boka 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 kawai.
To gidansa ai
To. Au.
iya zuwa to.
Ok, boka ne na biyu.
To ka zancensa kamar yankan wuƙa, an yi an gama an huce gurin, ke ma ko kya samu ki murmure hankalinki ya kwanta. Kina tsaye.
Zai yi aikin?
La ba dai da kuɗi ba?
Eh.
To an gama.
Akwai su.
Abin da nake so da ke, na yi zancen kuɗi. Kin san zubin dashi na tun da kika ɗauka ba amo ba labari. Ya na ga kin haɗe fuska?
Ai ni ba na son zancen kuɗi ne in ba na Musa ɗan malam ba. Wai adashen da na ɗaukan ne kika ɗaga kanki hankali?
A kuɗin mutanen sai in kwantar da hankali na ki cinye? A'a, Mero, kar ta kai mu ga haka. A kan kuɗin nan wallahi zan iya miki duk rashin mutuncin da biki taɓa zatonsa ba. Saboda haka ki tarkato kuɗi na ki bani. Ki lallaɓa ni na baki na farko.
Ni ba zan kula ki ba tunda baki saba riƙe kuɗin nan ba, dole hankalinki ya tashi, amma gobe zan baki in Allah ya yarda.
Sai gobe.
To in kika ɗaga min hankali ba su fa san ni na ɗauka ba, sai in bakki ki karata da su tunda na ce miki sai gobe ki haƙura, tunda ke idan kika zo in ba a yi faɗa da ke ba hankalinki baya kwanciya.
Allah ka ara mana gobe.
Amin.
Allah ka ara mana.
Ke akan kuɗi kwata-kwata rimi-rimi muna zance sai ki kicin kicin ki haɗa rai akan kuɗi akan na ɗau adashi.
Ke kuma akan ki bai mutane haƙƙinsu ai ke ma haɗa ran kike.
Kin ga Mero, in kika ce fa haka zaki min, wallahi tallahi ne sai in daina zuwa gidan nan, sai ki gani da motar 'yan sanda in zo su kwashe ki, dole kya ba su kuɗin su a gaban su can.
Kai.
Ai inna ba ta yi min haka. Inna ba ta yi min. Inna ba ta yi min haka. Saboda haka ni wallahi kin sa raina ya ɓaci. Bari in tashi in tafiya ta in bi gidajen da za su je a cikin daraja a mutunci su karɓe ni su babba ni kuɗi na in tafiya ta gida. In je in ɗan ɗora abin da zan sa a salatin aure.
Kon Allah yadda ba za su bayar ba yadda ban bayar ba yadda ki ga motar 'yan sandan a kanki ba a gona ba.
Bakinki ya sauka a nan.
Daman shi yasa ta sako wa'annan baƙaƙen kayan da yake ta zo da baƙar aniya. Ba zan ba da kuɗin ba, ba zan bayar ba.
Me yasa in ka shigo ciki na ce mu tsaya mai magana a ciki sai ka ce sai a fito waje, me yake faruwa ne?
Kawu, ka san akwai maganar da bai kamata a yi ta a gaban mata ba. Kawu, ba na son su fara jin wannan abin, duk da ka ga dai dama tsakanin su tun baya akwai ɗan dabi. To yanzu sai a samu wataƙila abin da za a ɗan yi wata rana a gaya mata magana. To, kawu, abin nan fa ya wuce tunani. Zuwanka bai yi amfani ba, maganarka ba ta yi tasiri ba. Hajiya kamar abin da ake kira hadisi a kula amada a ɗin nan a kai. Hajiya ta kuma firgicewa, ta kuma nutsewa a kogin wannan matsalar da ake ciki. Kwata-kwata ita har yanzu ta kafe ta cije, ita fa Allah ɗaya ne kuma Musa ɗan Malam shine wanda za ta aura. Na kasa gane wannan matsala kawu. Kai ma kawu, don Allah da ka je fa sako-sako kai mata. Ya kamata ka buɗe mata wuta kamar ana yaƙin duniya. Ya kamata ka nuna mata cewa kai ne gaba da ita. Mu ba za mu iya ba kawu, yanzu Allah shine gatanmu, kai ne gatana.
Hamisu, abin da nake so da kai gaba ɗaya yanzu daina tayar da hankalinka. Ka san shi ɗan adam idan ka je wani lokacin ka je masa da magana za ka ɗan lallame shi ka gano yaya bakin zaren yake. Amma yanzu tun da na gano haka kuma na ji waɗansu abubuwan wanda yake na tashin hankali, ka zo min a tashin hankali, ka faɗa min abubuwa na tashin hankali, to yanzu ka sani idan na je ba lallaminta zan ba, umarni zan bata. Kuma ni ma idan bata bu ba, ɗan maciji ya fi ɗan kura tsiya wallahi. Ina tabbatar maka da wannan, ka kwantar da hankalinka, wallahi ba zan bari ba, ba zan bari a zage ni, a zagi ƴar uwata, a zage ku ƴaƴan ƴar uwata, a ce mun kasa yin komai, wallahi ba za ta yiwu ba.
To bari in ƙara gaya maka abin da zai tayar maka da hankali kawu. Jamila ita ma ta ce yanzu za ta bar gidan nan. Tunda dai abin ya zama haka, wannan abin kunya ba za a yi da ita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, gwanda dai in ƙara gaya maka, in ma wuta ce in ƙara kunnawa, kasancewa akwai yaƙi a gabanka.
La hawla wala quwwata illa billah.
Da a dalilin Musa ɗan Malam da auren mamanmu.
To insha Allah wannan ba za ta sa'u ba, bindiga a ruwa. In ji masu salon magana haka suka faɗa. Kuma wannan abin da zai kai ni wallahi sai dai a yi uwa kuturwa kaka mai ya uba ɓarawo, ni da ita sai dai a yi. Wallahi in ta kama ma mai katilan makatulan shine ake taya yaƙin kare dangi ko to za mu yi da ita akan ku. Wallahi akan ku idan ba za ta ji magana ta ba, wallahi tallahi ni ma ba na rabu da ita, ba ni ba ita.
Ni na magana wani na kasa gane mata ina zan ɓalle ni ina zan ɓullo lamarin.
Kwantar da hankalinka je ka samu.
Musa ɗan Malam ya zama mun annoba, ya zama mun masifa, ya zama mun bala'i, ya zama mun ciwon ido yake nema ya zama, amma dai ni dai na yi insha Allah sai na fato shi. Yana shigar mun hanci da ƙudundune, yana shigar mun hanci da ƙudundune, amma idan na tashi fato da Musa ɗan Malam ba za ta yi kyau ba. Shi yasa nake tabu nake so ku yi mata magana ta rabu da Musa ɗan Malam. Idan ba ta rabu da Musa ɗan Malam ba za ta rasa biyu, ba Musa ɗan Malam ba kuma ɗanta. Shikenan ta karewa karuwa ta je kara, ba shikenan ba.
Haba haba ha musu wannan jaraba da mai kama, wannan matsala da mai kama, babu kwanciyar hankali da rana, babu da safe, babu da daddare. To ka je ka samu ka zauna, in Allah ya yarda an zo bakin tika-tika bakin tik, wannan magana ta ƙare. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kullum abin da zan faɗa ma kenan.
So take sai na fara shan Benylin, watakila ina afa ƙwayoyi, ina abu shine hankalinta zai kwanta.
Allah ya sauwaƙe.
To bana bacci.
Allahumma a'a.
Wanda watakila tunda na ji sun ce watakila in kana cikin damuwa in ka sha za ta yaye, watakila abin da ya kamata in fara kenan.
A'a.
Ko kuma in je in shawo mata, in mata ta ɗan iskan nan bosho, in shawo musu kawai a yi ta ta ƙare.
Kaga ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Ai kai kana da nutsuwa, kana da tarbiya, ka fito daga gidan tarbiya, kuma kai mai tarbiya ne. Duk cikin abokanka ba rashin tarbiyyar ba ne ya sa ba kwa son ku abokin naku ya kusance ta. Ko ba haka ba ne?
Wallahi, wallahi, kawu bai
To kuma shikenan sai ka zama irinsa?
ba mutunci. Uwarsa da ta haife shi baka ga rashin har zuwa haifo zai zuba da uwarsa ciki fa. Ta yi aure, ita auren mutunci ta samu mai mutunci.
Inna lillahi.
Mu da irin wanda uwarsa ta aura ne ina hankalin mu zai tashi? Wai ta samu ciki gayan nan wai har zuwa ya nemo maganin zubar da ciki zai zubar da uwarsa ciki.
To
Uwarsa fa, to ina mutunci a nan gurin?
wannan abu dai duk shi ta shafa.
Yanzu kawu yaushe zaka zo? Mu ƙar wannan magana, yaushe zaka zo?
Eh? Zan a yau yanzu nan ma duk ko gida ba zan koma ba.
To mu tafi kawu, amma ba zan shiga ba, zan bar da tsaya a waje.
Gurin ta zan tafi. Babu damuwa. Mu tafi.
Yawwa, mu je, yawwa kawu, mu tafi dan Allah mu tafi.
To mu tafi, mu tafi. Na dawo miki a karo na biyu. Kuma wannan karan wallahi abin da nake so in tabbatar maki, na fuskanci tashin hankali daga wajen 'ya'yanki. Musamman Hamisu ya zo ya same ni a gida cikin tashin hankali. Ban taɓa ganinsa cikin tashin hankali da gigice a irin wannan karan ba. Saboda haka nake baki shawara. Idan abin nan da kike so a yi, ki yi haƙuri. Wannan ita kanta da take kusa da ke wannan ita kanta a yanzu a cikin halin da take ciki shine idan har kin matsa dole sai kin yi abin nan auren nan, to za ku iya rabuwa, za ki iya neman ta ki rasa. Magana ta gaskiya, kin ga ban ɓoye maki ba, ga ta a gabanta nake gaya maki abin da ta faɗa ba. Kuma shi ma Hamisu babu tabbas a kansa. Ko ki rasa shi ko ya je ya kashe kansa ko duk komai zai iya faruwa.
Yaya, in dai akan wannan magana ce, kar su ƙara taso ka, kar ka ƙara zuwa. Sai dai in wata magana za mu yi ta zumunci. Mutuwa kuma ai lokaci ne, duk wanda kwanansa ya ƙare zai mutu. Ita kuma da ta ce za ta fita, kar Allah Ubangiji ya sa ta zauna, ta kama hanya ta tafi. Ai duniya ce, ta tafi, duniya ta fi bagaruwa jima, ta tafi duk inda take so ta je ta je. Aure ne ba fashi, aure kamar an yi shi. Tunda ni ba wani abu zan yi ba na masha'a. Aure ne fa, raya sunna annabi manzo sallallahu alaihi wa sallama. Haramun ne? Ya haramta? To shi kenan. Shi ma Hamisun idan zai tafi inda yake so ya tafi, duk su tafi. Tunda ni ban isa da su ba a matsayina na uwarsu. Ni na haife su. Kuma ban isa in gaya musu ga abin da nake so su mana ba. Saboda haka su kama hanya su tafi, nan gidansu ne. In sun so ma ni ce zan tafi, su tafi in tafi, ko ni in tafi, ko su su tafi. Amma aure ba fashi yaya. In dai akan wannan ne, wallahi kar su ƙara ɗaga maka hankali, kar ka ƙara zuwa akan wannan zancen. Ni su zo su same ni, ni magana da su.
Na ji abin da
Wallahi kawo, babu ma abin bakin ciki da takaici, duk inda ka gifta zancen ake. Wallahi yanzu gidan suna da biki ya gagare mu a cikin unguwar. Duk inda ka shiga haka zaka ga ana nuna mutane da hannu, ana kuskus kasa kasa, kuma wallahi duk saboda wannan matsala.
To a nuna kuma nan, abun kunya na yi? Ko sata ne ko shege na ajiye? Ai dama bai halatta ku riƙa bin gidaje ba. Bin gidaje dama a wajen mace ai aikin banza ne.
To ya isa haka.
Ai ta nuna ku, amma inda kika ɗauka wa kanki shawara, kika ce za ki bar gidan nan, ki kama hanya ki bari, ko kuma ni in bar muku gidan.
Ya isa.
Ai ba dole ne dama in zauna da ku ba, ai gadon ku ne. To me? Dama dan gida ne, kuma Hamisu ne ya sai wannan gidan. In so yake yan tafi ban masa gidansa, da dai ya zauna ya nemi gori, gara in tafi ban masa gidansa.
Kinga ya isa haka.
Shi fa ba
Ke ina magana kina magana?
To ai gani ne shi kawai haka ya ce bai dace ba, kuma maganar Allah bai dace ba wallahi. Saboda gaskiya an ya sa mu a matsala.
Ka ji ko?
Ya isa haka.
Ka ji ko?
Kar ki ƙara magana, ke ma ki haƙuri. Yanzu ni kuka saka a tsaka mai wuya.
Ke na faɗa miki kin ƙi yadda, su na faɗa masu sun ƙi yadda. To amma zan je zan sake tunani. Ku yi haƙuri.
Yaya, na gode.
Na tafi.
Ka gaida gida. Da kyau. Shi yasa ai dama dole ki tafi. Dole ki tafi ki bar gida. Wato yawon duniya ko? Ki kama hanya ki tafi. Ai ba zawara ce ke, ba budurwa ba ce. Duk inda ke je ya halatta ki zauna. Shi yasa mijinki ya ta dama ya ta neman kome, ya ta neman kome, ki ki komawa. Zawarawa sun zo sun fi guda biyar. Kika ki ki aure. Wato ni zaki hana ni rawar gaban hantsi ko? Wallahi baki isa ba. Baki isa ba. Barin gida kuma kama hanya ki tafi yan nan. Zaki matsa in wuce ko doke ni zaki ina zo wucewa. In ya so in na karye baki da asara. Zaki samu wata uwar a caca kenan.
Abin kunya zuwa a zo cikin gida.
Zage ni sosai. Ina ji, zage ni sosai. Dan magana a ƙasa a ƙasa zagi ne. Zage ni sosai.
Musa ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kai, kai, Musa ɗan Malam. Musa, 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 Musa ɗan Malam. Musa gashi nan, Musa ɗan Malam. Musa gashi nan, Musa ɗan Malam. Ga Musa, Musa ɗan Malam. Ai Musa ne, Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Eh, ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Musa, Musa ɗan Malam.